Amma wasu 'yan mata yanzu duk rawan TikTok suka iya. Ni ina mamakin macen da ke fitar da tsaraici ko ta fitar da batsala a kafan sadarwa. Yanzu irin waɗannan matan ko ba a je lahira ba, ba su tunanin za su iya haifan 'ya'ya salihai a ban ƙasa? Don Allah, wa zai so yau ɗan shi ya zama nagari, nagartaccen mutum, duk da ba laifin shi ba ne, amma a rinka ɗaga a ce gafa mahaifiyar tana, gafa kaza? Wasu sun ban labarin wani yaro da ya fitine su da rashin kunya da kaza da kaza, beje kawai wata rana suka bari yana zuwa, sai suka kira wani aboki, suna zuwa sai aka ce da wance ba ta ce kaza ɗinka ba? Ya ce eh, wance yar kaza kaza, eh ita ka. Tun daga ranar bai iya ƙara magana ba, yaron dole ya bar unguwa. To yanzu ke waɗannan batalolin da kike yi da waɗannan 'yan nanayen da Allah ba sun haihu fa, yanzu da shekara 15, 20, ɗanka ya zama wani abu kamalalle a doron ƙasa, kuma an ɗaga an ce ga uwarsa ga kaza nasa. Wannan yana da daɗi? Duk mai mutunci ya san wannan bai yi ba. To wanda ya fi komai shine wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Kabari ne inda kika san bidiyo, haka Allah zai nuna miki ayyukanki A to Z. Wala yuzlimu rabbuka ahada. Kuma Allah ba zai zalunci kowa ba.